إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Muna miƙa godiya wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan unguwa, hanyar Kwala kuma Muskwani a garin Kurgui. Yau ina ji in ban manta ba 13 ga watan Shawwal, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441, wadda kuma ya yi daidai da shekara ta miladiya 2020, watan 6. Allah ya saka wa maluma da alkhairi. Lokaci dai ba yawa haka, sai na rasa yadda zan gabatar da karatun nawa. Kula da dama an sa ka'idan tashi ƙarfe 6. Kuma karatu da ya gabata a unguwan Gagar na so ma gabatar da karatu akan wani hadisi wanda yake mai mahimmanci, wanda yake da alaka da irin wannan lokaci da muke ciki. Shine, in ba a manta ba, hadisin da Imamu Muslim ya rawaito da isnadi zuwa ga sahabi Abdurrahman bin Sakhr, shine Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda a gare shi da shauran sahabbai gaba ɗaya. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a wannan hadisi, ruwayan Muslim, yake cewa: "Bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada, fatuba lil ghuraba." Musulunci ya faru yana bako, kuma da sannu zai kare ko zai koma bakunta, ya koma kamar yadda ya fara a karon farko. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa madalla da baki da suka karɓi bakuntan musulunci a lokacin da ya koma bako. Da haka wannan hadisi, na karanta wasu hadisai wadda suka ƙarfafa shi, irin hadisin su Anas, su Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara siffofin waɗannan mutane da za su karɓi bakunta na musulunci a wannan lokacin. Daga cikin siffofi da manzon Allah ya ambata na waɗannan mutane shine bakunta, bi ma'ana ɗabi'ansu da mu'amalansu da addininsu da riƙonsu da addini zai zamo daban idan an kwatanta da mafi yawan al'umma da suke rayuwa a ciki. Wannan kuma na ɗan yi bayani a gurguje a wancan karatun. Sannan a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta su da cewa salihuna, mutane ne waɗanda suke salihai. Na yi magana me ma'anan salihi a gurguje. Idan aka ce wani salihi, kamar yadda na ba da definition na Ibn Uthaymin, yake cewa shine mutumin da ya kiyaye haƙƙin Allah ko ya ba da haƙoƙin Allah kuma ya kiyaye haƙoƙin bayin Allah, wannan shi ake kira salihi. Hakanan bayan cewa kasancewarsu a wannan hadisin ya ce musu salihi, to sai aka samu siga guda biyu. Siga na farko yake cewa nasun salihuna qaliluna, wannan kasancewarsu salihai. A ruwayan Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka tambaye shi: "Waman humul ghuraba ya Rasulullah? Su wane ne wa'innan bakin wadda addini zai cin musu a lokacin da ainihin wato addini ya koma bako?" Manzon Allah yake cewa: "Alladina yasluhuna idza fasada an-nas." Su ne mutanen da suke gyara kawunansu a lokacin da ainihin wato mutane suka lalace. A wani kuma rubutu na daban, alladina yuslihuna ma afsada nas, su ne mutanen da suke gyara abin da mutane suka lalata. Don haka abubuwa guda uku. Na farko, kasancewarsu salihai. A wancan karatu na unguwan Gagar na faɗa, idan aka ce ma wani salihi ne, wani irin garabasa yake samu? Wannan shine gaya abin da annabawan Allah suke nema. Na faɗa Annabi Sulaiman alaihi salam ya faɗa cewa: "Wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin."
Da haka yake cewa, ya Allah, ka shigar da ni da rahamanka cikin bayinka wanda suke salihai, su ne irin waɗannan mutanen. Haka nan shi ma annabi ainihin wato Isa alaihi salam, shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla, sai ce wa min salihin, shi ma cikin salihai yake. Haka nan Annabi Ibrahim alaihi salam, shi ma mun karanta wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Allah ce wa qad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati, sai ce la min salihin, shi ma Annabi Ibrahim cikin salihai yake. Haka nan Annabi Yusuf alaihi salam, shi ma cikin salihai yake, domin ya ce rabbi, yake cewa rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah. A ƙarshe ne ya ce tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Shi ma Annabi Yusuf yake a shigar da shi cikin salihai. Kenan wannan ya isa garabasa, ko da yake bai zai cika ba har sai an shigar da wanda ya fi kowa daraja cikin wannan tawaga tukunna abin zai cika. Shine wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ma cikin su yake. Domin mun karanta hadisin na Aisha a wancan karatun, ina shimfiɗa ne saboda ka hararo abin in alakanta shi da abin da zai zo gaba. Annabi Muhammad lokacin da ya karɓi aswaki, ko na Aisha ta karɓa mai aswaki a hannun Abdurrahman bin Abi Bakr Siddiq, ta daɗaɗa aswakin, ta gyara shi, ta ba wa manzon Allah, manzon Allah ya goge bakinsa. Take cewa ban taɓa ganin manzon Allah ya kyautata goge baki irin wanda ya a wannan lokacin ba. Ashe wani shiri ne na musamman. Shirin me yayi? Shine shiga cikin tawagan salihai. Take cewa manzon Allah bai ƙara goge baki da wannan aswaki da na bashi ba, sai ya ɗaga hannunsa sama, sai yake cewa fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la, cikin tawaga maɗaukaka, cikin tawaga maɗaukaka. Su wane ne tawagan nan maɗaukaka? Su ne wadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i, sai ya ce me? Was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Ma dalla da tawaga idan ta zamo ta annabawa da siddiƙai da shahidai da kuma salihai. Da haka manzon Allah shi ma ya shiga ciki. To amma tambaya a nan, mun ji gagara basan su shine sun kasance cikin salihai, tawagan annabawa, tawagan shahidai, tawagan siddiƙai. To amma menene ayyukansu? Ayyukansu na faɗa a can, manzon Allah ce nasun salihuna, shine wa'annan su ne salihai. A ruwaya da na karanta, ɗaya daga cikin ruwaya na Sahal bin Sa'ad, shine yake cewa yasluhuna idza fasada nas, suna gyara kawunan su idan mutane suka lalace. Me ma'anan suna gyara kawunan su a lokacin da mutane suka lalace? Domin yana daga cikin abin da ya gadar musu shiga cikin wannan tawaga na salihai da annabawa da shahidai da siddiƙai. Gyara kai shine mutum ya dinga tuna muraqaba na Allah Tabaraka wa ta'ala, cewa duk yadda ya motsa, duk yadda ya juya, Allah Tabaraka wa ta'ala yana ganin shi. Don haka ya zame mai wajibi ya zama cewa kullum ƙoƙarinsa ya zamo sadar da umarnin Allah da kuma kauce ma abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin wato ya hani. Shine ma'anan yasluhuna, suna gyara kawunansu. Gyara kawunansu ɗin nan ta hanyar bin dokokin Allah da kauce ma abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi hani. Don haka wannan, kamar yadda na faɗa, na yi ishara a wancan karatun cewa idan aka ce salihai mataki-mataki ne. Kasancewarsu suna cikin tawagan annabawa da siddiƙai da abin nan da salihai ko da shahidai, ba yana nufin cewa lallai ya zamo matsayinsu ɗaya da annabawa ba. A'a, mataki-mataki ne, akwai first class, akwai second class, kamar yadda muke lissafawa. Haka wannan ya tabbata da nassi. To amma mu ainihin wato dosa gaba. Ma'anan cewa suna gyara kawunansu ba yana nuna cewa wa'innan mutane ba sa laifi ba ne gaba ɗaya. A'a, ƙoƙari suke gyara kawunansu, sai dai suna da wani sifa kuma daban da Allah ya siffanta su. Baya yiwa a ce ba sa laifi. Don haka kenan tun da kai ma mutum ne, za ka iya shiga cikin wannan tawagar. Ba tawaga ba ce ta wa'inda ba sa aikata saɓo, a'a, suna laifi. Domin ya tabbata a hadithi wadda manzon Allah ya ainihin bayyana a Musnad na Imamu Ahmad, hadisin Anas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan ɗan adam mai kuskure ne, amma mafi alkhairin mai kuskure shine mutumin da yake komawa ya tuba bayan ya aikata kuskure. Kenan ashe ba tawaga bace ta ma'asumai, kai ma kana iya shiga ciki. To amma har ila yau su dai idan suka aikata sabo ba sa ainihin wato tabbata akan wannan laifin.
Suna tuna cewa sun saɓi Allah, sai su yi gaggawan komawa zuwa ga Allah, su ainihin nemi gafaran Allah Tabaraka wa Ta'ala, domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta musu. Su ne والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Su sifan su shine a duk lokacin da suka saba ma Allah Tabaraka wa Ta'ala, to nan take kuma sai su tuna cewa wannan abin da suka aikata fa ya sabo ne, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hana, fiyayyen halitta ya hana wannan aikin. Don haka ba za su doge akan wannan aikin sabon ba, sai su koma kuma su durƙufa gaban Allah Tabaraka wa Ta'ala, su nemi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta musu. Neman gafaran Allah abu ne mai wahala wadda zan gagara, kai ma zaka gagara. Da ikon Allah, idan Allah ya taimake mu, ba wani abu ba ne mai wahala. Don haka idan ka aikata laifi, to ka tuna da girman Allah da ka saba, kaga ya cancanci ka koma kuma ka kyautata alaƙa tsakaninka da shi, domin shi ke da wuta, shi ke da aljanna. Wannan yana daga cikin hanyar da zai gadar maka shiga wannan tawagar. Amma idan ka zamo cewa kai tutar za ka aikata laifi, ka zauna akan laifin ba neman tuban Allah, to wannan akwai alaman taɓewa, akwai alaman rashin rabo, akwai alaman rashin shiga cikin irin wa'innan tawaga. Shi ne abin da malam mai Ahalari yake faɗa. Daga cikin ainihin wato abin da ya kamata baligi ya zamo shine kada ya zamo yana jinkirta tuba, ya zama cewa da ya aikata sako ya yi gaggawan tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Yake cewa domin ka zamo kana jinkirta tuba zuwa ga Allah akan laifin da kai, yake cewa fa innahu min alamati shaqa, yana daga cikin alamar rashin rabo, alaman tabewa. Yake cewa wal khidlan wa tamsil basira, yana daga cikin alamar rashin rabo. Ba za ka samu shiga cikin wancan tawagan ba, ba za ka samu shiga cikin wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala zai gafarta mawa ba. Don haka ƴan uwa Ahlus sunna, ƴan kaɗan daga cikin mutane, mu zamo masu yawan tuba akan abin da muke aikatawa. Abdullahi dan Mas'ud ko wani daga cikin sahabbai yake cewa a'a, kar ka dubi kaskantar laifi da kake aikatawa, amma ka dubi girman wanda kake saba mawa da ƙaramin laifi da kake aikatawa, shine Allah, wanda shi ya maka dukkanin ni'ima da kake iya tunawa, wanda yake cewa inda za ku ƙididdige ni'imomin da ya muku ba za ku iya kirgawa ba, shine Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wannan kenan a gurguje ɓangaren abin da ya shafi salaha. Kullum suna ƙoƙarin gyara alaƙarsu da Allah. Amma idan ka ɗauki ruwayan alladina yuslihuna ma afsada nas, wa'inda suke gyara abin da mutane suka ɓata cikin addini ko abin da mutane suka aikata na sabon Allah Tabaraka wa Ta'ala, har ila yana daga cikin wa'innan mutanen, siffan wa'innan mutane shine ƙoƙarin gyara abin da mutane suke lalatawa na alaƙar su da Allah ko kuma na addinin Allah ko na sunnonin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lallai wannan dole gadar musu da alkhairi, domin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa mu ne mafifita cikin dukkanin al'umma da Allah ya turo ban ƙasa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗi dalili da ya gadar mana da wannan khairiyya. Mecece ita? Ce umarni da kyakkyawa da kuma hani akan mummunan aiki. Da haka Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa ku ne khayra umma, mafifita cikin dukkanin al'umman da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ainihin turo ban ƙasa, kama tun daga al'ummar da zaka iya tunawa, ainihin wato al'umman Annabi Nuhu da su Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi duk wanda zaka iya tunawa cikin annabawa, mu ɗin nan mu ne zaɓaɓɓu wanda muka fi kowa alkhairi. Me yasa muka zama mun fi kowa alkhairi? Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kuna umarni da kyakkyawan aiki kuma kuna hani ga mummuna kuma kuna imani da Allah. Don haka wannan yana daga cikin abin da ya gadar wa wannan al'umma khairiyya, fifiko akan dukkanin shauran al'ummu. Idan kana son wannan alkhairin ya sauka a kanka, ka samu cin gajiyansa, to dole ya zama cewa kai ma ka samu wani kaso wurin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Amma idan ka sace wannan ya kubuce maka, to khairiyan sai dai wasu su keɓanta da shi, kai ka rasa. Don haka kowa gwargwadon abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi na hadisi ko ayan Alkur'ani ko hikiman magana, dole ya zama cewa kaga ana aikata mummuna, ka dawowa ne cikin hikima, abu kaza ina gani ai bai dace ba da shari'a, irin ka bai kamata a gan shi a wurin yana aikatawa ba. Ka yi ma mutum ainihin wato nusarwa akan abin da yake aikatawa cikin lokaci.
Ko kuma cikin hikima. Wa in kana wannan shi ma babi ne mai faɗi. Umarni da kyakkyawa da hani da mummuna ana so a yi shi ne ala basira, ala basira da kuma hikima, ala basira kuma ala hikima, ya zama cewa bisa ga ilimi da kuma hikima. Kenan wannan zai bayu ga mutumin da zai umarni da kyakkyawa ko hani da mummuna, ya san wani lokaci ya dace in yi hani kuma wani lokaci ya dace in yi umarni, sa'annan da wani salo da wani usulubi. Duka wannan yana nuna mana, kamar yadda malam ya yi magana, cewa dole mu zamo masu ƙoƙarin neman ilimi, dole mu samu wannan, domin in ka rasa wannan, wannan alkhairin banda kai a ciki, banda kai a ciki. Hadisin da muka haddace, muka ainihin wato kiyaye, shahararren hadisin nan: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Cewa aka yi man ra'a minkum munkaran, dukkan wanda ya ga wani abu wanda yake abin da shari'a ta kyamata. Kalmar man ga malaman usulu da malaman larabci suna cewa lafzul umum, lafazi ne na gamewa, ya game kowa da kowa. Ni na shiga, kai ma ka shiga ciki. Iyaka wanda yake basarake yana da usulubin da zai kila nashi ba da ayoyi da hadisi ba ne, amma yana da iko zai iya kama hannun mai sako ya hana shi. Wanda yake da aya da hadisi, kila shi ba shi da ƙarfin mulki, zai amfani da ayan shi ne da hadisi, wanda ya ji ya ji, wanda kuma ya ƙi ji, wannan ya rage masa. Kila wani shi kuma ba ilimin addinin, ba shi da ainihin wato ƙarfi na mulki, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi mallakan zuciyansa, bai sanya shi a hannun malami ko a hannun basarake ba, yana mallakan zuciyansa, ya ga abin ya nuna cewa bai ji daɗin abin da aka aikata ba, domin abin ya kyamaci a shari'a, ya kyamatar da wannan abin. Don haka sai ka ƙi abin, kuma inda za a tambaye ka, ka nuna baka ji daɗin aikata wannan abin ko faruwan abin akan idonka ba. Amma kula da cewa baka da hadisi, baka da aya, baka da mulki, baka hana da harshenka ko da hannunka ba. Don haka kai matsayinka kenan ka ƙi abin a zuciya. Don haka dole mu zamo wannan. Hadisai da suke ƙarfafa mu wannan kuma suke nuna hatsari da nuna falalan wa'innan mutane wa'inda suke salihuna qaliluna yuslihuna ma afsada nas, sifan al-ghuraba, bakin nan, yana daga cikin hadisin da yake nuna falalansu shine hadisin Abu Abdullah Huzaifa bin Yaman, wadda Imamu Tirmizi da Imamu Muslim sun rawaito insha Allah ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a wannan hadisin: la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkar. Ko dai wallahi tabbas tilas ku yi umarni da kyakkyawa, ku yi hani da mummuna, aw la yushikanna Allah, ko wallahi yayi kusa Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo muku abokan gaba su yi dafifi a kanku, sa'annan a samu zaɓaɓɓu daga cikin ku su koma suna ɗaga hannu: ya Allah ka yaye, ya Allah ka fitar da annoba, ya Allah ka kawar da corona, ya Allah ka kawar da kaza. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba za a karɓa muku ba. Saboda me? Babu masu umarni da kyakkyawa, babu masu hani da ai akan mummuna, babu masu islahi, masu gyara mutane, babu alghuraba, babu wa'innan bakin. Kenan ashe wa'innan bakin alkhairi ne samun su a cikin al'umma, domin idan babu su, umarni da kyakkyawa baya yiwuwa, hani da mummuna baya yiwuwa. Don haka Allah zai turo bala'i, bala'i wanda suke masu tarin yawa, ba wanda ya isa addu'a wadda Allah Tabaraka wa ta'ala zai ji. Don haka ashe ka yi ƙoƙari ka zamo sanadiyan alkhairi, domin mafi alkhairin mutane shine wa'inda mutane suka fi cin gajiyarsa. Ka zamo ciki, ya zama tarin al'ummar nan kowa yana cin gajiyanka, saboda kana umarni da kyakkyawa, kana hani da mummuna, ka zamo rumfa wadda ka hana Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba abokan gaba ainihin wato dama a kai. Baya ga haka, har ila yau dalilai masu yawa, an yi wasu al'ummu da suka wuce wadda suka yi sakaci akan wannan fanni, amma yaya ƙarshen su ya zamo? Tsinuwan Allah ya tabbata a kansu. Allah yake cewa: lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa an la'anci Banu Isra'il a harshen wa? Annabi Dawud da Isa dan Maryam, bi ma'ana a cikin shari'an da suka zo da shi, wanda suke isar da shi zuwa ga mutane. Allah yake cewa menene? Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Saboda me? Sabon da suke yi da wuce gona da iri da suke yi. Wani irin sako suke yi ya Allah? Wani irin wuce gona da iri suke yi? Babban abin da Allah ya ambata yake cewa kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, ba sa haneneniya akan mummunan aikin da suke aikatawa a tsakaninsu.
Wannan shi yasa aka la'ance su. Da haka da ƙarshe Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa tir da abin da suka kasance suke aikatawa. Da haka kasancewan al-ghuraba, wa'innan mutane Ahlus sunna wadda ba sa shayi, ainihin wato ya zama cewa in duk mutane sun saba musu, su kuma sun daɗaɗa alaƙansu da Allah. Wani malami yake cewa: fa idza kana Allahu ma'ak faman alaik, wa idza kana Allahu alaik faman ma'ak. Domin galibi zaka ga wani yana tsoro ya ce kaza ko ya ce kaza, yana tsoro kar ya ɓata alaƙar shi da mutane, ko kuma baya so ya aikata wata sunna daga cikin sunnonin manzon Allah, ko ya nuna kansa cikin Ahlus sunna, saboda kar ya ɓata alaƙarsa da gidansu ko da mutanen da yake a mu'amala ko masu gidansa a wurin aiki. Wannan kawai shi shine damuwansa, shine tunaninsa, shi kawai kar ya ɓata. To idan ya zama cewa ka gyara alaƙanka da Allah, ka bata da mai gidanka, ka bata da cikin gidanku, wadda ba hakan ka so ba, amma su suka ɗauki bakan yaƙi da kai ko gaba da kai saboda ka kyautata alaƙanka da Allah da mahalicinka da kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya cutar da kai? Ba abin da ya cutar da kai. In Allah ya zamo tare da kai, to dan kowa ya ƙi ka, me ka rasa? Idan kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙi ka, sai kowa ya so ka, me ka fa'idantu da shi? Babu. Da haka wallahi ka zama kullum mai ƙoƙarin gyara alaƙanka da Allah, bin umarnin Allah, bin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alaƙanta kanka da wa'innan kason mutane da ake kira al-ghuraba. Wannan shine zai ainihin wato sanya maka mafita. Malam, na ga ka ajiye abu da alama ba dai kan ka samu ba na. Da haka wannan yana daga ciki. Wannan kenan, sun zamo salihai saboda me? Suna gyara kawunansu kuma suna gyara abin da mutane suke sabawa na shari'an Allah. Wannan ma sifa ce daga cikin sifofinsu. Har ila yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a cikin sifansu, har ila yau Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa qaliluna, mutane ne ‘yan kaɗan, ba su da yawa. Haka kuma al'amarin yake. Idan ka duba duniya gaba ɗaya, musulmi a gefe ɗaya da wadda ba musulmi ba a ɗayan gefe. Idan na ce musulmi a gefe ɗaya, ɗayan gefen ka haɗa da dukkanin wani abin da ake rayawa na addini, duk ka haɗa su a gefe, za ka tarar musulmai su ne kaɗan. Idan ka dawo cikin musuluncin su ma, sa'an nan ka tantance, ka bincika, ka gani su wane ne suka tsayu akan abin da Allah yake so, manzon Allah yake so, wallahi su ma 'yan kaɗan ne. Misali ka ce Ahlus sunna da wadda ba su ba, wadda suka yadda abin da zai jagoranci rayuwarsu ya zamo littafin Allah da hadisan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkan abin da ya saba ma wannan ba su da alaka da shi, sun yi watsi da shi. Idan ka dawo cikin musulmai, su ma wa'innan ɗin 'yan kaɗan ne. A cikin wanda suka yadda Ƙur'ani da hadisi ya zame musu jagora, su ma ka tarar da wadda za su aikata, za su sanya abin a aikace saboda Allah, su ma wallahi idan ka zo za ka sake tarar da su, su ma 'yan kaɗan ne. Don haka haka za ka yi ta tacewa har za ka zo ka samu waɗanda suka shaura, su ne wannan nasun salihuna qalilun ɗin, su ne wa'innan mutane salihai kuma 'yan kaɗan a cikin mutane wadda suke da yawa amma gurɓatattu. Haka za ka tarar da al'amari. Don haka kada ka damu ya zama cewa ƙaranci wa'inda kuke tare da su akan gaskiya ya sa ka ji ba za ka iya haƙuri ka zauna tare da su ba, gwanda ka je wurin mai yawa. Ka faɗi. Domin mai bibiyar littafin Allah, abin da zai tarar shine zai samu sau da yawa sama da ayoyi 90 wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zargi taron al'umma. Sama da ayoyi 90 in ka bibiya za ka samu ayoyi wadda Allah yake zargan tawaga wadda suke masu tarin yawa, amma kuma ƙasa da ayoyi 30 ko abin da ya haka, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambaci, ya yabi mutane waɗanda suke ‘yan kaɗan. Don haka maluma suka ce masu yawa ayoyi da yawa, ‘yan kaɗan ayoyi kaɗan, amma kuma kaɗan ɗin nan sai ya zamo mai tsada. Baiwa ce Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaddara maka shiga cikin waɗannan ‘yan kaɗan ɗin. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala a wurare da dama ya bayyana ainihin wato wa'innan masu yawan zaka tarar da su gurɓatattu ne in ka ce zaka bi abin da malam Bahaushe yake cewa wai a biya rima A sha kiɗa. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Inda za ka bi mafi yawan mutanen da suke ban ƙasa, wallahi batar da kai za su yi. Haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambata. Dan haka da shauran ayoyin masu tarin yawa, amma idan aka dawo ɗayan hannun, su wa'innan 'yan kaɗan ɗin fa, su 'yan kaɗan ɗin nan, su ma ayoyi masu tarin yawa wadda za ka ji Allah ya yake wancan zargi ne. In ka bi taron nan mai yawa, za su ɓatar da kai. Amma Allah Tabaraka wa Ta'ala, malam ya ambaci wasu ayoyi guda biyu ɗazu: wa qalilun ma tu'minun, kaɗan ne ke imani. Allah Tabaraka wa Ta'ala har ila yake cewa: qalilan ma tadhakkarun, qalilan ma tashkuruna, kaɗan ne ke wa'aztuwa, kaɗan ne ke gode ma Allah. Ayoyi da yawa. Abin da nake so mu gane, kada ya cutar da kai kasancewa tare da kaɗan salihai masu nagarta, domin su ne wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake tare da su, su ne wadda ba sa jin haushi in kowa ya saba musu. Hasali ma a ƙarshe Allah zai zo ya ba su rinjaye. Qul ud'u shuraka'akum thumma kiduni fala tanzirun, fala tunzirun. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa: qul ya Muhammad, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad, ud'u shuraka'akum, ku kirawo ababen tarayyan ku duk gaba ɗaya, thumma kiduni, ku haɗa mun dukkanin makircin da za ku iya, kada ku saurara mun. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ce ya gaya musu: inna waliyyi Allah, ni dai majibinci na, mai bani kariya, mai bani kulawa shine Allah, shine alladhi nazzala alkitaba, wanda ya saukar da littafi. Amma sai ce wa huwa yatawalla salihina, shi ke jibantan salihai. Dan haka ka zamo cikin su ne ya cutar da kai. Wannan sifa ce daga cikin sifofin wa'innan mutane wa'inda suke al-ghuraba. Ba na so kada in tsawaita. A wancan karatun na ambata sifofi ne guda 10, kuma yanzu kwata-kwata ina ji ko guda uku ko huɗu na ambata. ‘Yan kaɗan ne su, baƙi ne, salihai ne. Ina ji shi kenan abin da na ambata. Da ikon Allah, sai in Allah ya haɗa mu a wani karo, za mu ci gaba da sharhin wannan hadisi wanda yake mai albarka, mai faɗi, mai kunshe da ainihin wato nusarwa mai tarin yawa. Abin da na faɗa daidai, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya amfanar da mu. Kurakurai, Allah ya gafarta mana. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu haƙuri da juriya na tabbata akan karantarwar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa billahi tawfiq, wallahu ta'ala a'lam.